Ya ba mu iko muka halarci wannan taro mai albarka. Har kullum aka gaito da irin wannan taro na kai ƙoƙari in zo ko me nake yi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda muhimmancin wannan abu da wannan ba Allah ke kawo mana a ƙasar Kankiya. Ni tsakani ga Allah, mai gemu, ka haɓaka ni. Ka tabbata abin da ya kamata mu manya mu kwaikwaye ka, abin da kake na alkhairi. Da abin ya ƙara haɓaka, ƙasar Kankiya ta ƙara amfana. Wannan abu, jama'a, ku duba ku gani. Saboda Allah yake yi, an yi zaɓuɓɓuka an gama. Amma kun ga yanzu ake abin nan, wani ai kafin zaɓe zai yi shi. Ku duba ku gani, jama'a.
Ya riga ya saba. Ya riga ya saba dama.
Allah ba ka ƙwarin gwiwar za ka so da wannan har abada. Ka fara mu kuma manya, mu ma za mu ɗauki hannu daga gare shi. In Allah ya yarda. Tunda mu abin da ke gaban mu ci gaban ƙaramar hukumar Kankiya. Jama'ar da ƙasa ita kanta. Tun daga ɗan uwanmu ya kawo irin wannan abu na alheri a gari ga 'ya'yanmu. Dole mu taya shi, kuma dole mu koya a gare shi. Mu yi mu ma namu. Ina alkawari kuma Allah da ni ma zan kafa nawa foundation.
Tunda idan mutum 10 aka yi mawa ma, na san jama'a za su yawa. So gashi Allah ya ba mu iko har mu mutum 3,000, wanda muna fatan in Allah ya so ya yarda nan gaba za a iya ƙara namba ɗin ta kai har inda mutane ba su tunani. So babu damuwa, insha Allah babu wani abu da zai hana mu wannan aiki in dai muna da rayuwa, sai dai yana iya raguwa, yana iya ƙaruwa. Fatan mu dai Allah ya kawo yadda za a iya ƙaruwa. Sannan zan yi kira kuma in yi jinjina ga shugabannin ita wannan foundation din, tun daga chairman har zuwa coordinatocin shi da masu taimaka musu da teloli, su natsu su gane cewa aikin nan aiki ne ake yi saboda Allah. Kamar yadda aka ɗora musu amana, mun yaba da ƙoƙarin su wajen ganin sun sauke amana, domin suna tabbatar da sun tace, sun rauraye, sun ɗauko wa'anda marayun ne zuriyan, ba wai an sa san rai ba. So na ƙara jan hankalinsu da cewa su ci gaba da yin hakan, domin shi kayan maraya bai da daɗin taɓawa. Duk lokacin da aka ce wannan abu na maraya ne, to idan dai kana jin tsoron Allah, ka ba maraya. Idan ka sake ka ba wanda ba marayan ba, wallahi ba shi ka zalunta ba, kanka ka zalunta. Saboda haka su ƙara jajircewa su tabbatar da cewa marayun aka ba. Sannan abu na ƙarshe, zan yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya da ma kewaye ko'ina. Shi wannan aikin da ake yi ba wai aiki na ba ne ni kadai. A ni dai ke jagorancin abu. Akwai mutanen da ke taimakawa da lafiyarsu da iliminsu, akwai waɗanda suke taimakawa da kuɗaɗensu ma da yawa. To ina son kowa ya shigo ciki, domin idan dai ana yin wannan abun da neman yarda Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai shiga cikin lamuran mu duka. Dan duk wanda ya sanya kwabo fi sabilillahi, Allah zai ba shi sakayya. Ina kuma addu'a da magoya baya da sauran al'umma da duk suka zo nan wurin, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halarta wannan taron don mu tabbatar da cewa an taimaka marayu, Allah ya haɗa mu cikin ladan. Ina addu'a duk wanda ya zo nan, Allah ya ba shi kwatankwacin ladan da zai bani, domin a cikin rahama Ubangiji ba wani abu aka rage a cikin rahama Ubangiji.